Ruwa baya tsami banza. Mai shagon kwamfuta ya ɗaga kai ya kalle ni da ‘'yan fici-ficin idanunsa kamar dai na maciji, ya ce, "Ɗan samari, sai haƙuri, domin gaskiya NECOnka ba ta yi kyau ba, ga F9 tara suka jera maka." Ga lokaci ɗaya na ji wani irin baƙin ciki ya tokare ƙirjina. F9, ma'ana F9. Wannan fa shine karo na shida nake zana jarrabawa a cikin shekaru 3 kenan. Wannan wani irin jarrabawa ce haka? Na farko dai ni ko Mungo Park bai isa ya ce mini jahili ba, domin yadda ƙwaƙwalwata ke ja, hatta malamaina ma shayina suke yi. Amma a ce shekara 3 ina zana jarrabawa ina faɗuwa? Kai, ko hannu aka yi mini haka, ai iyakacin abin kenan. Na karɓi takarduna da hannun hagu haɗe da ɗagawa mai shagon kwamfutar harara tare da dakawa mai kwamfutar shagon harara, kai ka ce shi ya kada ni. Na juya na fice daga shagon, ga ina tsaye a bakin titi, zuciyata tana ta tafarfasa ga kamar ruwan talge. Dole na sake zana wata. Ba zan saduda ba, duk yadda aka kai ga ba a son ɗan talaka ya yi karatu sai na yi, domin da sannu da sannu ai auduga ke zama zare. Na kalli gabas, na kalli yamma, na ma rasa inda zan yi. Na ci gaba da magana ni kaɗai. Yanzu ina ya kamata na yi? Zan fasa zuwa zance wajen Nadiyar ne ko na je? To in na je ma, ga me zan ce mata? Ga in ce mata ban ci jarrabawa ba, ko kuma in mata ƙarya kawai ne na ce mata ban duba ba? Na tuna ai ita tun da rana take kira ni ta shaida min cewa ta samu credit 9. Ka duba fa, Nadiya ma ta ci jarrabawan nan wanda ni nake ɗaga mata ƙafa tana kwafar nawa. Amma a ce ni ban ci ba. Ga abin da sake an bawo wa mai rago ƙaho. Wai don wulaƙanci ma F9 tara suka jera mini. Kai, ni ko ba su da mutunci. Wallahi don haka ba za ta saɓa ba bindiga a ruwa. Na yi shiru ga ina nazari. Gaskiya yanzu dai ban san da wacce fuska zan kalli Nadiya ba, har na iya ce mata wannan karan ma na faɗi. Don haka ba zan je ba. Gwamma kawai na tafi kallon ƙwallo a yau, ga muna da wasa. Daga nan ban tsaya ko ina ba sai gidan kallo, sai gidan kallon ƙwallo. Ga ina kallo raina a ɓaci. Ga a duk lokacin da na tuno da na faɗi jarabawa sai na ji kamar na ɗauki shirgegen dutse na fasa a jikin talabijin ɗin da ke gabana. Ga shi daman wasar ba ta daɗi kwata-kwata. Dukanmu kawai ake yi. Kai ka ce ba mu ba. Kai ka ce ba mu ba. Kafin na ankara an ci mu shida. Sai ka ce wanda aka samu jakuna. Wani gardi mai ƙaton murya da ke gefena sai ihu yake mana yana jin daɗi ga an ci mu. Na juya na harare shi. Shi sai na ji kamar ihun ma a kunne na yake. Raina ya ɓaci. Ban san lokacin da na mangare shi ba ya zube a ƙasa. Taka, taka, taka ya taso da ƙyar. Ya kalle ni sannan ya yi wani huci. Ya ɗura ashar kamar ɗan maguzawa. Sai a lokacin na kalle shi. Ashe ba ƙaramin shirgegen ƙato ba ne.
Da ya yiwo kaina sai da ƙirjina ya buga, ya kirɓa mini naushi a fuskata, sannan ya hau jibgata ba ji ba gani na auren kurma da makaho. Ban ankara ba sai ji na yi ga ana cewa ku daɗa zuba masa ruwa suma ya yi. Na ɗan buɗe idona da ƙyar na ga mutane ca a kaina, na ji kaina kamar wanda aka ɗaura wa wani turmi. Ba bayana kamar ba nawa ba. Ba na iya buɗe bakina saboda ciwo balle na samu damar yin magana. Da ƙyar aka samu wani ɗan unguwarmu ya gane ni, ya sa ni a daidaita ya kai ni gida. A daddaren aka shigo da ni zauren gidanmu, aka shiga da ni ɗakina da ke zaune. Muna shiga ga muka ci karo da damummukan itace. Wai kawuna ne ya sa a zuba a ciki saboda ana tsammanin ruwa. Na ji takaici ya daɗa kama ni ga inda ni da gidan ubana ne. Ni da gidan ubana ne ai ba a isa a mini haka ba. Ga haka aka yasar da ni a kan suɗaɗɗiyar katifata wacce ta fi kama da suɗaɗɗen takalmin mahaukaci. Babu wanda ya damu ya zo kaina balle ya ji me ya faru da ni. Har garin Allah ya waye. Haka na kwana da ƙyar, yunwa da zafin raunuka, ga rashin wutar lantarki, ga damummukan itacen da aka zo aka jibge a ɗakina suka tsare bakin ƙofa da iska ko kaɗan ba ta shigowa. Ga ina ganin wayata tana ta ƙara amma ba halin ɗagawa. Duk da ban hango sunan wanda ke kira ba, amma na san Nadiya ce tana can tana zaman jira na jin sakamakon jarabawata. Ga ina ji ina gani amma ba halin ɗagawa. Ga ina kwance a yashe numfashina sama-sama sai na ji motsin takalma kamar ana hayaniya daga waje. Na kasa kunne sai na ji ana cewa ga ɗakin Farisin nan wanda na sayar wa wayar. Wata kakkausar murya da duk da yake ban gama ita ba, amma na san ɗan sanda ne ya ce ku shigo ku fito mini da babban ɓarawon nan ɗan kidnapping. Ku tabbatar kun lallasa shi tukuna kafin ku fito da shi. Kar ya tsaya ɓata mana lokaci. Ku tabbatar ya faɗa muku inda suka ɓoye mata wayar. Zan ci gaba a littafi na biyu ko kuma a littafi na biyu. Mun gode sosai.